Fajri, kaga asuba. Wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati wa min ba'di salatil isha. To an ce salatul maghrib, an ce salatul isha, wai su ne kadai sallah. To amma su ba su yarda da zahar ba, ba su yarda da asar ba, ba su yarda da magriba ba. Da wasu suna cewa a kan magriba sai su ce ai rabbul mashriqaini wa rabbul magharibi, rabbul Allah ya faqad ihtada wa in tawallaw fa innahum fi shiqaq. Idan suka yi imani da irin abin da annabi sahabbai suka yi imani da shi, to shine mutane za su kasance akan shari'a. Amma matuƙar mutane suka sauka daga imani irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, suka ce za su bauta wa Allah da fahimtocinsu, ba ruwansu da fahimtar sahabbai, to za ka yi ta samu suna cin karo tsakaninsu da juna. Allah ya shiryar da mu. Sannan ya ce malam, ka yi bayanin cewa mulki kwata ake yi, amma ni na akan sai mutum ya aje, kuma a Afirka saboda son mulki mutanenmu ba a ajewa. To su ma da suke ajewar, wata doka ce ta tirsasa su junansu take ajewar, suke ajewa, ko dai suna gudun ɓacin suna, ko kuma mutane za su yi ta caccakar su. Amma mulki Allah ƙwatarsa yake yi, kuma hakan baya hana ka samu wasu kaso 5 ko 20 su suna iya haƙura su sallama, amma ba za ka yi hukunci da su ba, saboda mafi rinjaye ba sa ba da mulki sai dai a kwata. Kuma kar ka zargi 'yan Afirka kaɗai, ba 'yan Afirka ba ne kaɗai suke da wannan ɗabi'ar. Yau mu mai muka sani ma mulki? Ka je ka karanta tarihin ƙasashen Larabawa da yadda mulki yake, kusan kwafi muke yi na abubuwansu, musamman a masarautunmu na gargajiya. Su Larabawa da suke mulkin mulukiya, ɗa sai ya kashe ubansa don ya zama sarki, uba sai ya kashe ɗansa, wa sai ya kashe ƙaninsa. Da haka su sun fi mu tsananin riƙo da mulki, sun fi mu tsananin cijewa da dagewa akan mulki. Mu ma muna iya namu. To da haka ko Turawa da kake ganin suna sauka daga mulki, na farko dai tukuna ba kowane lokaci ake samun hakan ba su ma a cikinsu. Kuma ko da a ce kai a zahiri kana ganin sauka yayi, amma baka san furejar da take ƙarƙashin ƙasa ba da ta sa ya sauka. Amma dai Allah ya gaya mana kuma maganar kawo yau. Allah ya samu dace. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum, da fatan malam na cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah. Yace meye matsayin yaron da aka haifa wanda kafin samun cikin uwarsa, kafin samun ciki uwarsa ta yi zina, cikin ya shiga bayan ta san tana da aure? Yaron namijinta ne ko na fasikin da ta yi zina da shi ne? Yaron namijinta ne, sai dai in mijin ne ya ce bai yarda ba. Duk abin da mata aure ta yi na zina da duk 'ya'yan da ta kwaso namijinta ne. Amma idan bai yarda bai ce baya so, to so su je kotu. A tsarin musulunci akwai abin da ake kira da suna li'ani, sai su je su tsineneniya, shi ya rantse sau 4 ya ce ba ɗansa ba ne, ba cikinsa ba ne, kuma in ya yi mata sharri to Allah ya tsine masa a na biyar. Ita ma sai ta rantse sau 4, ta rantse da Allah wannan cikin namijinta ne. A cikon rantsuwa ta biyar sai ta ce in ƙarya ta yi to Allah ya fushi da ita. To idan kowanne ya ja matsayi haka, to za a raba tsakaninsu, babu aure yanzu tsakaninsu har abada. Sannan wannan ɗin nata ne ba nasa ba ne, tunda ya kore wa kansa shi. Amma idan ba a kai ga wannan matsayin ba, to duk rigimar da miji zai da matarsa, ciki dai nasa ne, tunda a ƙarƙashin igiyar aurensa ta kwaso shi. Shine manzo Allah ya ce alwaladu lil firashi walil ahiril hajar. Ɗa namijin aure ne, shi kwakwarto sai dai a jefe shi da dutse idan ya taɓa aure, ko kuma ko yana son ɗan ya ce ya karɓa shi, ba za a ba shi ba. Domin kwaratan da saboda ƙarfin hali, Mutum zai zo ya ce na yi kwartanci da matarka kuma ɗan na ne in ta haihu, ai ta rigima. Shi ne manzo Allah ya raba gaddama. Lokacin da aka yi fatuhu Makka, akwai da yawa daga cikin mutanen Makka wanda sun yi kwartanci da wasu matan. Za su tafi musulunci amma ya zo sun tuba yanzu, amma suka rinka wasiya, idan matan wane ko baiwarsa ta haihu, ɗan nawa ne, ni na kwanta da ita. To shine aka taɓa samun irin haka. Abdu ibn Zam'a, Abdu ibn Zam'a ƙanin matar manzo Allah Sauda bintu Zam'a ne. To da haka wani yayi kwartanci da baiwarsa, da ta tashi haihuwa sai ta haifi ɗan 100% kama da kwartan. To amma shi kuma mai baiwar wanda ya mai da ita kamar mata, yayi sadaka da ita, bai ce baya son ɗan ba, bai ce ɗan ba nasa ba ne, sai rigima ta kaure. Kuma aka zo aka duba aka ga ɗa da kwarto ma yayi kama, amma duk da haka manzo Allah ya ce tunda ya karɓi ɗansa, ɗansa ne. Alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Al firash shine az-zawju, mijin mata. Da haka idan miji yana so ya kore wa matarsa ɗa, ma'ana ɗan da ta haifa ba nasa ba ne, to a ƙa'ida ta musulunci kotu zai je sai su li'ani. Tambaya ta biyu ce, menene hukuncin wani mutumin da ya karɓi sadaka bayan bai fito a cikin mutanen da Allah ya ce su ci sadaka a Ƙur'ani ba? Dan na ga mutane suna raja'a da cin ko karɓar sadaka bayan a wadace suke. Wanda ya wajaba sadaka, to ma'ana dai sadaka da ma'anar zakka, ina jin ita yake nufi, domin sadaka da ma'anar zakka ita ce akwai ƙididdigaggun waɗanda ake ba. Amma in sadaka da ma'anar kyauta ce, kana iya ba duk wanda kaga dama, ko ya fi ka kuɗi. Amma in sadaka da ma'anar zakka ce, to ita akwai adadin mutanen da ake bawa. Duk da ita ma akwai lokacin da mai kuɗi ana bashi zakka a hali biyu ko uku. Hali na farko shine ya zama wani aikin addini zai yi, to sai a bashi dan yayi aikin. Misali, soja ne daga cikin sojojin musulunci kuma mai kuɗi ne, amma duk da haka ana iya bashi albashi ko allowance daga dukiyar zakka, domin a nan ka bashi ne ba dan shi ya ci ba, dan yayi wani aiki na addini. Hali na biyu, mutum ne mawadaci, amma wani bashi ya taɓa taruwa a kansa, kuɗi sun karye masa, yanzu shi kam bai da buƙatar ya ci zakka, amma kuma fa akwai bashin da ake bin sa ya kasa biya, to ana iya biya masa bashin. Kaga a nan an bashi zakka ne ba dan ya ci ba, dan ya biya ne bashi. To sannan na uku, mutumin da yake ma'aikaci ne a ma'aikatar zakka, ko ya fi kowa kuɗi, ko duk wanda suka ba da zakkan ma ya fi su kuɗi, to amma dole a biya shi albashinsa na aikin da yake yi a ma'aikatar zakka kuma daga kuɗin zakka. To kaga zai ci zakka saboda wata hidima da yake wa zakkar. To shine Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum, har zuwa ƙarshe. Na huɗu ma shine mutumin da yake da kuɗi a garin su. Kun san mutanen da ba su da banki, to zaka samu mutum in zai yi tafiya mai nisa yakan riki ɗan kuɗi ne a hannunsa guzurinsa, tunda babu ATM da in kuɗi sun ƙare zai je cire ko transfer. To waɗannan kuɗin wani lokaci sai su ɓata, ko dai su faɗi, ko a tare shi a yi masa fashi da makami. An gane ko? To sanadiyar kuɗinsa sun ɓata yana kan hanyar tafiya, ko da mai kuɗi ne shi a garinsu, to ana iya ba shi kuɗin zakka don ya riƙe ya samu ƙarin guzuri ya isa gida. Ina fata an gane. Wannan su ne wajajen da mawadaci zai iya cin zakka. Allah ya sa mu gane. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mutum ne ya je yin sallar isha sai ya tarar an sallame isha ana yin asham, sai ya ba aka yi raka'a biyu da shi, da aka sallame shi kuma sai Ya tashi yayi sauran raka'a biyu, to yaya sallarsa? Sallarsa ta yi. Mai farilla yana iya bin mai nafila, mai nafila yana iya bin mai farilla, saɓanin mazhaban Malikiya. Zuwa Malikiya ne ba a haka. Wa alla yaqtadi almutanaffilu bil muftaridi. Mai nafila baya koyi da mai farilla, kamar yadda nasin mai Ahlari ya faɗa. To amma dai a sunna wannan bai saba ba. Mu'azu dan Jabal yana zuwa ya bi Annabi sallar magriba ko isha a matsayin farilla, kuma in ya dawo unguwarsu shine limamin unguwarsu, kuma ya sake jan mutane ita wannan sallar dai. To kaga shi yanzu nafila yake, su kuma fa farilla suke. Da haka mai farilla yana iya jan mai nafila, mai nafila yana iya jan mai farilla. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace Allah ya gafarta malam, mutum ne ya bar garin da aka haife shi da zama ya koma wani gari da zama. Idan ya kai ziyara garin shi na haihuwa, zai yi ƙasar ne ko kuma zai cika sallah? Ƙasar zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama haifaffen Makka ne, amma da ya ƙaura ya bar Makka ya koma Madina da zama, duk lokacin da ya zo Makka to ƙasar yake yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Takarda ta gaba, mai takardar ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina neman fashin baki ne malam, Allah ya baka aljanna. Yanzu muna, amin, yanzu muna cikin lokacin fyaɗe da ya yawaita a al'umma. Sai ce to astaghfirullah, wasu wanda ba musulmai ba sai su rinka kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya auri Aisha a shekara 6, ya kwanta da ita a shekara 9. Sabida haka suna cewa wai wato babba ne mai bin yara, wal iyaz billah. Sai ce ni kuma abin yana mun ciwo. Rannan na yi gardama da wani, amma ban gamsu ba sabida ba ni da ilimin da zan kare Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace amma na yi ƙoƙari na nuna masa cewa wannan ajanda nasu shirme ne, kuma in ba zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya ƙyale mu da shi. Dan Allah malam, ayi mun ƙarin bayani. To tunda Kirista ne, abin ya zo da sauƙi, ba yana da littafi ba? Sai ka ce ya karanto maka aya a Bible da ta nuna ga lokacin da za a yi wa mata aure. Shin aure yana da specific time a kowane addini da Allah ya taɓa saukarwa? Babu. Hatta a musulunci, malaman musulunci sun yi ijma'i aure bayi da lokaci. Yan ƙalaƙato sukan ce wai ai aya ta ce wa idza balagal atfalu minkumul huluma, idan yara suka balaga. Balaga tana magana ne akan hawan nauyi na shari'a. Nauyin shari'a baya hawa kan mutum sai me? Sai ya balaga. Amma maganar aure ba maganar balaga kwata-kwata a cikinta. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, ku gwada yara marayu har in sun isa aure. To nan sun isa aure ana nufin sun balaga? A'a, balaga daban, isa aure daban. Balaga daban, isa aure daban. To sai mu bincika menene isa aure. Isa aure shine ga ƴa mace. Na farko, Ibn Battal ya ce duk malaman musulunci sun yi ijma'i za a iya ɗaura aure kowane lokaci. A yau aka haifi jaririya, za a iya ɗaura mata aure. Amma tarawa da ita tarawa aure, to wannan sai ta isa. Suka ce to kuma isa ya danganta da halittar da Allah ya mata. Akwai abin da ake kira da alfuruqul fardiyya, individual differences. Wata yarinya a shekara 9 sai kaga duk alamar mace ta bayyana a gare ta, mamanta ya fita, komai nata ya cika. Musamman yaran da suke rayuwa a ƙasashen zafi. Yanzu idan ka je ƙasashen Larabawa sai kaga cikakkiyar mace katuwa, amma sai a ce maka shekarar ta 7 ko shekarar ta 9 ko shekarar ta 11. Amma in ka zo mu ƙasashen mu nan sai ka samu mai irin wannan girman jikin Kila ta kai shekara 40. Haka ya danganta ne da girman halitta da ɗabi'a ta yanayin zafi, yanayin abincin da mace take ci, da yanayin halittar da Allah ya mata. Ko imu imu ɗin a nan zaka ga yara suna da bambanci ta fuskar girma. Wata zaka ga mai girman jiki ce, kila ga ta ga wata yayata, yayata ta girme ta, amma ita kuma ta ninka yayar girma wajen sau biyu ko sau uku. To abinda malaman musulunci suka ce, yana halatta a auri mace a sadu da ita idan ta isa a sadu da ita. Babu wasu shekaru ke ƙayyadaddu. Duk wasu shekaru da kaji ana faɗa, Turawa suka sa wa kansu, kuma ƙarya suke bayan san sa ba sa cikawa don su tsokani musulunci. Za su ce maka yarinya sai ta kai shekara 18 za a aure ta, amma ka shiga intanet ka ga yadda suke blue film da yara ƙanana. Aure ne yaran ba su isa ba, amma zina fa sun isa a wajensu. So da haka wannan wani magana ne na shirme. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri na Aisha tana shekara 9. Tabbas hadisi ya inganta, tana shekara 6. Hadisi ya inganta da wannan, ya tare da ita tana shekara 9. To abin tambaya, ka ji labarin wata matsala ta faru da aka tare da ita? In ka ji labarin wata matsala ta faru shine sai ka ce to an mata fyaɗe ko an mata ƙarfa ƙarfa, amma ba wani abu da ya faru. Kuma wannan bitajruba yau da gobe ta tabbatar da wannan. A ƙasashenmu duk irin wannan abin suna faruwa. Ana auren yarinya ya shekara 9, ana auren yarinya shekara 12, shekara 13. Mafi yawancin abin da ya faru ma na auratayya mu a ƙasashenmu irin shekara 50 60 baya, duk da wannan shekarun aka aurar da kakanninmu. Zai wahala ka samu yarinyar da ta wuce shekara 15 a gidansu ba a yi mata aure ba. Duk kuma suka zauna, kuma suka haifi 'ya'ya, kuma suka yi albarka. To in kana so ka hana wannan, sai ka kawo wani nassi da ya hana. Amma waƙi ya tabbatar, yau da gobe ta tabbatar, sannan nassi ya goyi da baya, to me ake nema? Kuma kar ka taɓa ɗauka cewa shi arne zaka burge shi, ba wani burge shi da zaka, duk gaskiyar da zaka nuna masa ba zai fa yadda ba. Da ka kar ka ɓata wa kanka lokaci wai sai ya yadda, sai ka burge shi sannan zaka yi addinin ka. Dama ba zai taɓa yadda da kai ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Allah yake wanda muka kaddara musu bata fa ba za su imani ba. In kowace aya zaka kawo musu, wallahi ba za su yadda ba. Sun ce sai Allah ya zo, sun ce sai mala'iku sun zo. Allah yake wallahi ƙarya suke, ko mala'ikun ne suka zo suka gaya musu ba za su yadda ba. Walau nazzalna alaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu illa insha Allah. Daka shi imani rabo ne daga Allah, in ya ka rabauta da shi, azarta ka da shi, da abin da ya gaya maka sai ka yadda. Amma idan Allah bai nufe ka da zuciyar imani ba, ko ka ga abu da idan ka ba za ka yi ba. Yahuda ne ba su gani ba, a gabansu aka kashe iyayensu aka tashe su, a gabansu suka kashe wani mutum. Allah ya ce ku ɗauki gefen saniya ku taɓa shi zai tashi, ya tashi ya gaya musu cewa Musa annabin Allah ne, suka ki. Allah ya ce da Annabi Musa, ɗebo dattawansu mutum 70 ka zo mu yi magana da su. Aka zo da su, aka yi magana da su a dutsen Turu Sina, suka ce ba mu yadda ba Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Ba za mu yadda ba sai Allah ya fito mun gan shi. Ƙarya ne. Shine Allah ya ce afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Wai yanzu kai kana tsammanin za su yadda da kai? Mutanen da Allah ya magana sun ji suka ki, kana tsammanin za su yadda da kai sama da Allah ne? To Allah ma ba su yadda da shi ba bare kai wanda ya halicce su. Haka kar ka ɓata wa kanka lokaci cewa wai sai duk mutane sun shiryu. Allah bai yi mutane duka za su shiryu ba. Manzo Allah yana damuwa in yayi wa'azi ba a karɓa ba, sai Allah madaukakin sarki ya ce ka daina damuwa. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. In Allah ya ga dama duk zai musuluntar da kowa, amma bai ga dama ba, haka yake so ya ga bayansa. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Yanzu kai zaka iya tirsasa kowa sai ya imani? A'a, saboda Allah da ya halitta yayi wuta ya aljanna, kuma ya rantsa sai ya cika kowace, ya rantse sai ya cika kowace. To kaga ko Allah ba zai cika wuta da mutanen kirki ba, dole sai an samu fandararru wanda za su je su shiga wutar ne. Shi yasa ya ce maka ma akwai cikin halittarsa wanda dan wuta yayi su. Walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins.
Allah ya ce da yawa ma daga cikin halitta ta dan wuta na yi su, duk wa'azin da za ku yi musu ba za su yi imani ba. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. To da ka shine wa'azi yayi abin da yake iyawa, yayi amfani da salon da ya dace, ya bar wa Allah nasa. In kayi naka ka fita. Ko annabawa Allah bai ce su tirsasa mutane ba. Wa ma arsalnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil lasta alaihim bimusaitir innama alayka albalagh wa alaina alhisab. To da yawan wani lokaci sai kaga mutum saboda imani idan ya gamu da irin wannan challenge din sai hankalinsa ya tashi, ai kiristoci sun ce kaza. A zamanin manzo Allah haka suka rinka yi, wani lokaci su zagi Allah, abin yayi nauyi, musulmi su ji ba daɗi, to ya kuka iya, haka Allah ya kaddara. To amma dai Allah ya tabbatar da sai ya taimaki addininsa kuma sai ya taimaki gaskiya. Duk abin da za su yi ba su isa su dishe hasken musulunci ba. Yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Duk wannan maganganun da za su faɗa yau su soki manzo Allah, gobe su zagi Qur'ani, jibi su kaza, har da hakan musulunci ya fi kowane addini yaɗuwa har a Turai. Su zo ƙasashen mu su haɗa mana fitintunu don kan mu zauna lafiya, su yi barazana wane yana matsawa kiristoci, a je a yi musu ƙarya su yadda, duk su gama musulunci sai ya ci har gidansu, har inda suke. Haka manzo Allah ya faɗa. Sarkin Rum a zamanin Annabi Kisra, da aka aika masa da saƙon wasiƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ana kiransa zuwa musulunci, sai bincike yasa aka je aka yi masa bincike, shin wannan mutumin daga wace ƙasa yake, yaya halayyarsa suke? Aka yi sa'a ya gamu da Abu Sufyan, lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, shine sarkin Makka. Yace yazo, yazo suka yi interview, yace an ce mutumin nan a garin ka ya bayyana, yace ya halinsa yake? Ya ta gaya masa halayen Annabi, yana sada zumunci, yana da kaza, yana taimakon gajiyayyu, yana kaza, yana kaza. Yace idan kun yi fada da shi, ya fadan yake kasancewa? Yace fadan yau mi nasara akan sa, gobe ya nasara akan mu. Ya alƙawari? Yace yana cika alƙawari, baya saba alƙawari. Tunda aka haife shi shekararsa 40 a cikin mu, bai taba ƙarya ba, bai taba saba alƙawari ba. A lokacin amma an yi alƙawarin sulhu tsakanin mutanen Makka da manzo Allah, shekara 10 ba za a yi yaki ba. Sai Abu Sufyan ya ce anan ne kadai na samu kalmar da na dan soke shi. Sai na ce to amma yanzu mun yi alƙawari dan shi na shekara 10, ba mu sani ba zai cika ko ba zai cika ba. Sai sarkin Rum yayi dariya, yace mutumin da yana dan shekara 1, 2, 3 har ya kai 40 bai ma ƙarya ba, sai da ya wuce 40 zai ma ƙarya. Sai ka dai faɗi wata magana ba wannan ba. Sai ce to ka kwantar da hankalinka kai sarkin Makka, ka daina tada hankali. In dai mutumin nan yadda ka gaya min haka ɗabi'unsa suke, to ka bi shi a sannu. Ba ku ba, ni ɗin nan da nake zaune a kujerar nan sai ya ƙwace ta. Saboda duk mutum mai irin wannan ɗabi'a to nasara tana tare da shi. Za ku rinka cin sa yaƙi, wani lokaci ya ci ku yaƙi, amma ku sani ƙarshe shi zai nasara a kanku. Kuma wannan ce ta faru. Duk da manzo Allah baya raye, amma sahabbansa sai da suka ƙwace daular Farisawa, suka ƙwace daular Rumawa. To da kafirai za su yi duk barazanar da za su yi, amma wallahi ba za su yi nasara ba. Alƙawarin Allah ne, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce na riga na rubuta rubutun da ba gogewa, ni da manzanni na mu za mu yi nasara. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. To da haka musulmi ka kwantar da hankalinka, ka yi iya abin da kake yi na taimakon addininka, amma ka sani musulunci addinin Allah ne, ba mutum ne ke riƙe shi ba, Allah ne ke riƙe kayansa. Shi yasa nasarar da musulunci yake yi, da aikin mutum ne da musulunci ba zai iya ba, dan musulmi ba za su iya wannan abin ba. Nasarar da Allah yake ba wa musulunci da musulmai, aikinsu ba zai iya ba su ba. Amma ka ga yadda kafiran duniya suke kashe kuɗi, kuɗin da sun wuce hankali, amma kullum asara suke yi. Ƙoƙarin nasu baya dawo musu da natija irin gwargwadon ƙoƙarin. A kashe biliyan 1 a yi ribar da ta fita miliyan 100 ba, to ina riba a nan? Ai asara ce. Haka Allah ya faɗa, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabun. Kafirai za su ta kashe kuɗi fan taɓa sama duk dan su hana addini. Wani wajen ta hanyar ruɗan mutane, wani wajen ta hanyar bada kuɗi, wani wajen ta hanyar barazana, wani wajen ta hanyar kunna wutar yaƙi.
Allah ya ce duk za su yi su gama, a ƙarshe kuma za a yi nasara a kansu? Ba za su yi nasara ba. Allah madaukakin sarki ka taimaki addinin musulunci, ka taimaki musulmi. Takarda ta ƙarshe, mai takarda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yace malam, wallahi ina son ka dan Allah. To kai ma Allah ya so ka dan zatin sa. Yace malam, ya halatta mutum ya kunna karatun alqur'ani a waya idan zai kwanta har asuba? Eh, ya halatta. Tambaya ta biyu ce malam, mutum ne ko mutane suna bani aiki na yi musu, akwai wanda nake yi da kaina, akwai wanda nake bawa wani yayi. Idan suka bani kuɗin aikin zan bashi, idan ya cinye kuɗin ni kuma ban samu damar biyan su kuɗin ba a nan duniya, idan aka je lahira wanne hukunci ne a kaina? Hukuncin shine zaka ci kumuguyan wanda ya ci kuɗin, ka kai shi ƙara gaban Allah, shi kuma ya hukunci ya ƙwato haƙƙinsu daga wajensa ya mayan musu. Kai naka shine ka yi ƙara a gaban Allah, kuma Allah zai tsayar da kai da shi da su ya muku hukunci bisa ga adalci. To gabanin mu fara karatu, muna lale maraba da zuwan mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi da dukkanin waɗanda suka rako shi. Kamar yadda jiya mun tike da ƙarshen aya ta 211, haka ne? Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 212, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: zuyyina lillazina kafaru alhayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya ce zuyyina lillazina kafaru, an ƙawata wa kafirai hayatud dunya, san rayuwar duniya. Ma'ana yana daga cikin ɗabi'un kafirci san rayuwar duniya. To san rayuwar duniya kowa ma yana da shi, sai dai na kafiri ya bambanta, domin shi kafiri ya fi yarda da duniyar akan lahira. Ita duniyar ya zaɓa, ba ruwansa da lahira. Yana ganin in dai ya huta a duniya, to a lahira ba matsala, komai ma ya faru. To Allah subhanahu wata'ala baya son wannan. Abinda kullum Ubangiji yake kiran mu'minai su yi shine su fifita san lahira akan san duniya, domin lahira ita ce tabbas. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce bari dai kuna fifita san rayuwar duniya, amma ku sani fa lahira ita ce mafi alkhairi, kuma lahira ita ce wanzazziya. Da haka yana daga cikin ɗabi'un da kafiri yake bambanta da su akan musulmi, shi ya fi fifita lahira akan duniya. Yanzu da za ka ce da shi ga aikin da za ka yi ka samu lada, ga kuma aikin da za ka yi ka samu biyan buƙata a duniya, zai zaɓi wanda zai samu biyan buƙata a duniya, dan shi bai yarda ma da wancan ɗin ba. Shi yasa dole ka yaba wa mai imani, domin imani ne ke sa ka fifita son rayuwar lahira akan rayuwar duniya, saboda ka yarda lahira akwai ta. Shi kafiri me yasa baya haka? Saboda shi yana jin lahirar ƙarya ce, babu ita. Da aka ya ba da wata sadaka wai dan ya je ya ɗauka a can, shi yana ganin asara ya ai can din babu. Ya gina wani alkhairi dan ya je ya ɗauka a can, yana ganin ƙarya ne, ai can din babu. Wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a. Kafirai sun ce alƙiyamar nan ƙarya ce, ba za ta zo ba. To kaga dan me za su yi aiki dan ita alhalin sun ce babu ita? Za'ama allazina kafaru an lan yub'athu. Kafirai suna cewa fa babu tashin alƙiyama, ƙarya ne. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Suna cewa ma wai yaushe ne wannan alƙawarin da ake ta yi na cewa tashin alƙiyama zai zo inda gaske ne? To da ka su suna ganin duk mutumin da zai yi sallah wai dan ya je ya ɗauki lada a lahira bai da wayo, yayi lahirar babu ita. Duk mutumin da zai kashe kuɗinsa A madadin ya sa su a kasuwanci ya juya ya samu riba a duniya, a'a, ya bayar sadaka, wai zai je ɗauka a lahira, suna ganin bai da wayo. To shine Allah ya ce an ƙawata musu ne san rayuwar duniya, tana burge su, tana ƙayatar da su, suna ganin iya ita ce kaɗai rayuwa, banda ita babu wata rayuwa. To waye ƙawata musu? Malamai suka ce Allah ne ya halicce su da haka dan ya bambanta su tsakaninsu da masu imani, domin Allah yadda ya tsara duk wani abu na mumini ya sha bamban da na kafiri. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Yan aljanna da yan wuta ba za su zama ɗaya ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, ya za mu sa musulmi su zama kamar kafirai? Malakum kaifa tahkumun, wani irin hukunci kuke? Mana ba za su zama ɗaya ba. Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. To da haka Allah da kansa shi ya raba ta fuskar halitta. Idan mutum yana kafirci, to za ka ga cikin ɗabi'un da yake bambanta da su ga musulmai, shi ya fi son duniya. Shi kuma musulmin ƙwarai za ka ga shi ya fi son lahira. To wannan ma bambanci ne na zahiri wanda tun a asalin halitta Allah ya yi. Waɗansu malamai suka ce a'a, wanda ya ƙawata musu wannan shine Iblis, domin shaidan shi yake sanya wa mutane son abubuwa na laifi, son abubuwa na sabo, son abubuwa wanda suka saba wa shari'a. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili wa hum la yahtadun. Shaytan ke ƙawata musu miyagun ayyukansu, to su kuma sai su rinka ganin suna da kyau. An gane ko?
Na'am.
To da haka waɗansu malamai suka ce idan mun ɗauka cewa Allah ne ya ƙawata, to wannan ta fuskar asalin halitta kenan, domin waye ya halitta? Allah. Amma idan mun ɗauka ƙawatawa ce ta sanya wa mutum son abu na saƙo bayan ba da shi aka halicce shi ba, ruɗin duniya ne, to wannan shaiɗan ne ya yi. Domin ya tabbata a hadisi kudusi, Ubangiji subhanahu wataala ya ce khalaqtu ibadi hunafa'a, ni na halicci bayina ne akan turba madaidaiciya, tsarkakakku, lafiyayyu, da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Amma faja'atuhum shayatin, sai shaytanu suka zo musu, fajtalatuhum an dinihim, sai suka kautar da su daga addinansu. Wa harramu lahum ma qad ahlaltu lahum, suka rinka haramta musu abin da ni na halatta musu, kuma suka rinka haramta musu abin da halatta musu abin da na haramta musu. Ma'ana dai asalin halittar Allah, Ubangiji ya halicci kowa mutumin ƙwarai, ya halicci kowa akan fitra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mauludin illa yuladu ala alfitra. Duk wani abin halitta da kuka gani, in an haife shi ana haifarsa ne akan turba madaidaiciya. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyaye ne wani lokaci suke canja ɗabi'ar ɗan adam. Idan mutum ya zo duniya ya tadda iyayensa Yahudawa, to shi dai an haife shi musulmi da sharaɗin zai zo ya bauta wa Allah. To amma iyayensa sai su juyar da shi, sai su mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasare, ko su mai da shi ba maguji. Da haka wannan shine ma'anar zuyina lil ladina kafaru hayatud dunya, an ƙawata wa kafirai san rayuwar duniya. Ubangiji ya ce wa yaskharuna min alladhina amanu, kuma zaka ga yana daga cikin ɗabi'un kafirai yi wa muminai dariya ko da yaushe. Ko da yaushe shi a wajen kafiri musulmi bai waye ba, musulmi koma baya ne, musulmi ba gidaje ne. In za a yi musulunci ba za a ci gaba ba, in za a yi musulunci ba za a waye ba. To wannan ɗabi'a ce ta kafirai tun tale-tale, tun zamanin Annabi Nuhu, lokacin da Annabi Nuhu yake kera jirgin ruwan da zai hau da shi da mutanensa su tsira bisa ga umarnin Allah. Kafirai in suka zo wucewa suka ga Nuhu yana kera jirgin ruwa sai su rinka masa ba'a. A Nuhu, annabta ta kici ne kuma yanzu an kama sana'ar jirgin ruwa, da ma haka ka fara tun farko da ya fi maka. Shine Allah ya ce wa yasna'ul fulka, yana kera jirgin ruwan, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakharu min. Amma duk lokacin da kafiran mutanensa suka zo wucewa sai sun masa izgili. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Sai ce to shikenan, idan ku ne mana izgili akwai ranar da mu ma za mu rama. Domin duk mutumin da ya maka dariya a yau dan kana kan daidai, to akwai ranar da sai ka rama dariyar a lokacin da shi kuma ya fada cikin musibar miyagun ayyukansa, kai kuma a lokacin zaka ci ribar naka aikin na alkhairi da kake yi yake maka dariya. To haka nan kafiran Makka su ne wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izgili, sukan ce da shi mahaukaci, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Suna cewa ya kai wanda yake takama da wai an saukar masa da wahayi, kai dai mahaukaci ne. Kaga wannan izgili ne.
Shine Allah subhanahu wataala ce suna yi wa muminai izgili a nan rayuwar duniya, amma ba su sani wallazina taqaw, lallai masu tsoron Allah waɗanda suka bi Allah, izgilin masu izgili bai sa sun fasa yin ayyukansu na alkhairi ba. Fawqahum yawmal qiyama, su za su kasance sama akan kafirai a ranar gobe kiyama. Sama ana nufin a aljanna, su kuma kafiran suna ƙasa ana nufin a wuta, domin ita aljanna a sama take, ita kuma wuta a ƙasa take. Da haka duk ɗan aljanna sama zai yi, ɗan wuta kuma ƙasa zai yi. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Da haka ɗan wuta yana ƙasa, ɗan aljanna yana sama. Shine wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, lallai kan mu'minai za su kasance a saman kafirai a ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, lallai Allah shi ke azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Ya tara maka arzikin da ya fi ƙarfin ka ci, ya fi ƙarfin buƙatar ka. To ba mai yin wannan sai Allah subhanahu wataala. Abinda wannan yake nunawa, in muna neman arziki mu nema a wajen Allah kuma mu riko da sababi, amma kar mu taɓa ɗauka cewa sababi shi ke ba da arziki. Masu hikima suka ce da wahalar nema ita take kawo samu, to da masu aikin wahala sun fi kowa kuɗi a duniya. Yanzu mai tallan turmi, kai baka tunanin yaushe turmi yake tsufa har a sake siya.
Gaskiya ne.
Amma kuma sai kaga Allah ya rufa masa asiri yana cikin rufin asirinsa. Ba shi ma ce wai jidali tallan turmi.
Na. Ba da lada.
Mai faskare za ka ga ya tara kwanji ga ƙarfi ga ƙiba tabarkalla masha Allah, amma da ƙyar duk da ƙarfin nasa yake samun abin da zai ci ya koshi a rana. Ashe ba ƙarfin ɗan adam ko dabarun neman sa ke tara masa kuɗi ba, hikimar Allah ce. Idan Allah ya so za ka yi arziki sai ya tara maka kuɗin da ya fi ƙarfin lissafi, kai kanka baka san iyakarsu ba. Da haka arziki na Allah ne. Ubangiji subhanahu wataala ce yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Allah shi ke azurta wanda ya so bi ghairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Sai Allah ce
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce kanan nasu, lallai mutane sun kasance ummatan wahida akan addini guda. Cewa mutane ana nufin tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa zamanin Annabi Nuhu. Mutanen da suka rayu a wannan lokacin su Allah yake magana a kansu, su yake so ya ba mu tarihi.
Na.
Yana so ya ba mu tarihin yadda saɓani ya fara faruwa a tarihin ɗan adam a wannan duniya. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari Abu Ja'far ya rawaito da sanadi har zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda.
Amin.
Abdullahi dan Abbas ya ce kana baina Nuhin wa Adama asharatu quruni, tsakanin Annabi Adamu zuwa Annabi Nuhu karni 10 akai, duk karni kuma shekara 100 ne, kaga kenan shekara 1000 ne tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu.
Na.
Sai ya ce kulluhum ala shari'a, dukkan su akan tafarkin daidai na shari'ar musulunci, min alhaqi, suna tsare gaskiya. Amma fahtalafu, to daga baya sai saɓani ya fara. Malamai suka ce a tsakanin shekara 1000 nan babu wani saɓani, babu cewa wani dan wani ne, wani dan wani ne, babu kafiri, babu mai cewa Allah ba ɗaya ba ne, babu mai cewa ba Allah, babu mai cewa Allah uku ne. Duk sun yarda Allah ɗaya ne kuma Adamu shine annabin Allah.
Na.
Dukkaninsu suna kallon alƙibla ɗaya, suna bautawa Ubangiji ɗaya, suna yin sallah iri ɗaya, komai nasu iri ɗaya. To shine Allah madaukakin sarki ce sai saɓani ya faru. Cewa sai saɓani ya faru, nassin Qur'ani bai faɗi sabanin ba, amma malamai suka ce akwai isharar da take nuna sai saɓani ya faru. Domin idan ka ji an ce an zo sulhu, to faɗa akai.
Sosai.
In ba a yi faɗa ba ana sulhu?
A.
Idan ka ji an ce ya sha magani, to ba shi da lafiya. In lafiyar salau zai sha magani? Shine ba shi ce ba mai rami mai kawo rami. Maganar annabawa sun zo don su shiryar da mutane ya nuna mutanen sun bata. Maganar annabawa sun zo don su daidaita mutane ya nuna mutanen sun bauɗe. To shi yasa ma a kira'ar Abdullahi dan Mas'ud, kira'a ce tafsiriya, yana karantawa kanan nasu ummatan wahidatan fakhtalafu. Mutane da akan turba guda suke, daga baya sai saɓani ya shigo. To shi Allah kullum abin da yake so shine daidaita saɓani, kuma shi saɓani baya daidaituwa sai an koma wa gaskiya. A ce kowa ya je yayi nasa, wannan ba maganin saɓani ba ne, ƙarya ce kawai.
Na. Sosai.
Duk lokacin da zaka ce wai kowa kai je ka kai naka, shi ma ya je yayi nasa, to ƙarya kake, baka so mutane su haɗu ba. Abin da ake yi idan ana so mutane su haɗu, sai a bincika na waye daidai, me daidai ya ci gaba da yi, na waye kuskure sai a ce to kai ka bar naka ka dawo kan daidai. To da wannan saɓani yake karewa, kuma da wannan kan al'umma yake haɗuwa. Amma ba maganar haɗin baki ba a ce kowa ya je nasa, to ka buɗe ƙofar rigima ma kenan. Domin wanda yake yin ba daidai ba yanzu shi ma ka ba shi lasisi ne, me daidai kuma yanzu ka karya gwiwarsa, to kaga ba zai yiwu ba kuwa haka. To da haka Allah subhanahu wataala yana so ya haɗa kan bayansa, yana so ya daidaita su lokacin da saɓani ya fara faruwa, wanda kuma kamar yadda muka sani saɓanin ya fara faruwa ne ta sanadiyyar bautar gumaka, wanda su kuma gumakan nan asalin su bayan Allah ne na ƙwarai. Akwai Yagusa mutumin kirki ne, Ya'uka mutumin kirki ne, Nasara mutumin kirki ne, waliyai ne salihan bayi, amma da suka mutu sai shedan ya ruɗu wasu daga cikin mutane, sai ce to kun ga waɗannan mutanen mutanen ƙwarai ne, ina ma ku yi hotonsu a ɗakunan ibadarku, dan idan za ku yi bauta in kuka gansu ku rinka jin ƙarfin gwiwa wajen bautawa Allah, ku rinka tunawa da su. Sai aka fara yin haka. Ana nan ana nan, da waɗannan suka tafi ‘ya'yansu suka zo, sai sake zuwa ya ruɗe su, ya ce kun ga iyayenku in sun bauta wa Allah kuma sukan zo su ɗan gaida waɗannan mutane waɗanda suke da hotuna a cikin ɗakunan ibada dan su su isar da bukatunsu zuwa ga Allah, Allah ya biya. To su ma sai suka yi haka. Da tafiya ta sake yin tafiya, sai ya zuga ‘yan baya ce to ina ma ku ɗauko su ku kawo su gaba, dan in kuna sallan ma in kun gan su ku daɗa samun nutsuwa. To daga nan har sai da ya mai da mutane suna bauta musu. Wannan shine sanadin aiko annabi Nuhu. Mutane sun koma bautar gumaka, kuma daga girmama bayan Allah waliyai aka fara. Shine cikin wa'azin annabi Nuhu yake gaya musu wala tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisin Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce farkon bautar gumaka a duniya wuce gona da iri ne wajen girmama bayan Allah. Aka fara ɗaukan haƙƙin Allah ana ba su. A madadin a roƙi Allah sai a roƙi shehuwa ne. Tun da ana cewa tawassuli ake, a ƙarshe sai aka dawo roƙonsa kai tsaye, shi zai ba Allah ba. To shine Allah ya ce fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sakamakon haka sai Allah ya fara turo annabawa mubashirina, dukkaninsu suna albishir na cewa idan ka yi aikin ƙwarai ga sakamakonka, don su daɗa sa maka ƙarfin gwiwa wajen kai. Wannan shine tabashiri, albishir. Wa bashirin ladina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. To dukkanin annabawa cikin wa'azinsu akwai tabashiri, albishir, shine nuna maka cewa aikin ƙwarai in an yi akwai lada, ga ladan. To sannan wa munzirina, kuma suna masu gargaɗi. Gargaɗi shine tsoratarwa, gaya maka cewa dukkanin abu mara kyau in kana yin sa to ƙarshen fa ba kyau, zaka je ka tarar da mummunan sakamako, zaka je ka tarar da mummunan makoma. Wa anzala ma'ahumul kitab, kuma Allah ya saukar da littafi tare da su annabawa. To kaga nan an ce annabawa da yawa, dukkan su sun yi tarayya a sifofi guda biyu.
Na.
Kowannen su mai albishir ne, kowannen su mai gargaɗi ne. Rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusuli. To amma kuma sai Allah ya ce duka sai muka ba su littafi. To shin wannan yana nuna dukkan annabawa littafin su ɗaya? Ba haka ba ne, ba haka ake nufi ba. Kowane annabi yana da littafinsa. Annabi Nuhu yana da littafinsa, Annabi Salihu da littafinsa, Shu'aibu da littafinsa, Musa da nasa, Isa da nasa, Dawud da nasa. Wa ataina Dawuda zabura. Musa yana da attaura, Isa yana da Linjila, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da alqur'ani. To malamai suka ce hikimar da yasa a wajen littafi sai Allah ya kawo shi guda ɗaya tilo.
Na saukar musu da littafi, suka ce saboda duk littattafan annabawa tare da bambancin sunayensu da bambancin lokutansu, amma saƙon da suke ɗauke da shi ɗaya ne. Saƙon shi ne kaɗaita Allah da bauta da guje sanya masa kishiya. Wala qad ba'athna fi kulli ummati rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at. Kowane annabi da muka aiko, babban saƙon da ya zo da shi jigo, ko da sunan littafinsa ya bambanta da na ɗan uwansa, amma dai saƙon shi ne a kaɗaita Allah, kar a bauta wani in ba shi ba. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba wani annabi face saƙon da ya zo da shi shine tauhidi. Shine Allah madaukakin sarki ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi har zuwa ƙarshe. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasayna bihi Musa wa Isa. Da aka duk saƙon ɗaya ne, shi yasa littafin sai aka kawo shi guda ɗaya. Amma idan bayyanewa za a yi, to kowane annabi da sunan littafinsa, amma saƙon dai iri ɗaya ne. Attaura ta Annabi Musa, amma maganar tauhidi yana ciki. Linjila ta Annabi Isa, amma maganar tauhidi take kunshe da shi. Zabura ta Annabi Dawud, amma maganar tauhidi ne take magana a kai. Alqur'ani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma dai tauhidi ne kadai ta Allah, duk shine saƙon. To wasu malamai suka ce wannan shine hikimar kawo littafi ɗaya tare da su kuma annabawan suna da yawa. Ba wai ana nufin kowannen su da littafi ɗaya ya zo da ba, a'a, littattafan daban-daban amma saƙon ɗaya ne. Ma'ana ka iya fassarawa kenan wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah ya saukar musu da saƙo curarre guda amma mai suna daban-daban, na Annabi Musa at-Taura, na Annabi Isa Linjila, na Annabi Muhammad Qur'ani, na Annabi Dawud Zabura. To wannan kenan. A fassara ta biyu ta malamai suka ce domin a ka'idar Larabci idan suna ya zamo mufradi, ma'ana ƙwaya ɗaya, singular, to idan Larabawa suna so su mai da shi ya zama yana ɗaukar ma'anar da yawa, sukan sa masa alif da lam, sai ta zama istigrafiya. Da haka wa anzala ma'ahumul kitaba a nan daidai yake da al-kutuba, muka saukar da littattafai tare da su, tare da lafazin mufrad ne amma al tana nuna jam'i. Ga wanda ya san Larabci ya san haka yana faruwa. To sannan malamai suka ƙara wata fa'ida, suka ce kalmar alkitab suna ne wanda kowane littafi na Allah zaka iya gaya masa wannan suna, sai dai laƙubban ne suke bambanta. Kaga Qur'ani kitabu ne, tare da yana da laƙabin Alqur'ani, alif lam mim zalikal kitabu, amma laƙabinsa Alqur'ani. At-Taura alkitabu ce, wa iz atayna Musa alkitaba wal furqana, kaga At-Taura ita ce alkitab. To haka Linjila ana iya kiransa da suna alkitab, laƙabinta shine Linjila. Zabura ana iya kiransa da suna alkitab, laƙabinsa shine Zabura. Da haka muka saukar musu da duk littafin da in ka ce da shi alkitab ba kai kuskure ba, domin ana iya gaya masa sunansa ne.
Na.
Sannan Allah ce bil haqqi, mun saukar musu da littafin bil haqqi, da gaskiya, ma'ana dan tabbatar da gaskiya, ai li ihqaqil haqqi, dan tabbatar da gaskiya, li yahkuma bainan nasi, dan littafin yayi hukunci tsakanin mutane. Kenan a nan littafi shine zai yi hukunci, an gane ko?
Na.
Idan ya ce wane shine akan daidai, to wane shine akan daidai. Idan ya ce abin da wane yake shine kuskure, to na wane shine kuskure. Da haka littafi shi yake hukunci. Shi yasa a yau musulmi duk lokacin da suka samu saɓani, Allah ya ce su koma littafi. Littafi shi zai tantance musu nawaye daidai, nawaye kuskure. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Amma waɗansu malamai suka ce a liya kuma a nan annabi ake nufi ba littafi ba, annabin ne yake hukunci ba littafin ba. Ai liya kuma annabiyu, dan shi annabin da aka aiko musu ya musu hukunci amma da gaskiya. Suka ce annabawa suke hukunci domin Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin ayoyin Alqur'ani cewa annabi ya hukunci. Wa anihkum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyun. Annabawa suke hukunci. To ko mu ce annabi yayi hukunci, ko mu ce littafi yayi hukunci, shi dai annabin da littafin yake hukunci, kowannen su mai hukunci ne.
Na.
Idan annabi yana nan, to shi zai ja aya ya fassara ya zartar, kaga shi ya hukunci.
Na.
Amma idan annabin baya nan kamar yanzu, to sai a ja ayar, ita ayar sai ta hukunci. Fassarar da annabin yayi sai ta zama ita ce raba gaddama tsakanin mutane. Allah ya ce fi maktalafu fihi, cikin abin da mutane suka yi saɓani a cikin sa na sha'anin addini, wa makhtalafa fihi. To amma mutane fa ba su yi saɓani ba, illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum, sai.
Bayan da gaskiya ta bayyana gare su. Da haka Allah yana zargin malaman Yahudawa da dukkan waɗanda suke saba wa gaskiya bayan sun santa. Ma'ana ba su da wani uzuri. Babu waɗanda suka saba wa daidai kuma saba wasu ga daidai ya zama abin zargi sai wanda suka saba bayan sun san daidai. Kuma sun yi saɓanin ne, Ubangiji ce baghyan bainahum, saboda kiyayyar da take tsakaninsu da juna. Idan yana saɓani da wannan, to duk abin da wannan ya faɗa ko mun gaskiyarsa ba zai bi ba. Idan yana saɓani da waccan ƙungiya, duk abin da ta faɗa ko mun daidanta ba zai bi ba. To wannan kaga son zuciya kenan. Allah ya ce fa hadallahu alladhina amanu, shi ko Allah sai ya shiryar da waɗanda suka yi imani limakhtalafu fihi, zuwa ga abin da aka yi saɓani a cikin sa, min alhaqqi, na daidai din, bi iznihi, da izininsa. Ma'ana al'ummar musulmi waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk wani saɓani da ka sani an yi a duniya, to su Allah madaukakin sarki ya ɗora su akan mai cin kuma ya ɗora su akan na daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana kafin bayyanar musulunci, Yahudu da Nasara sun yi saɓani game da sha'anin alƙibla, ina za a kalla in za a bauta wa Allah. Fastaqbalatin nasara al-mashriqa, Nasara suke kallon gabas mahudar rana, wal yahudu baitul maqdisi, Yahudawa su kuma suke kallon masallacin Qudus. Fa hadallahu ummata Muhammadin lil qibla, mu kuma sai Allah ya zo ya dora mu mu kalli alqibla, da nan yake so a kalla.
Na.
Waqtalafu fi salah, sun yi saɓani a cikin sha'anin sallah. Fa minhum man yarka'a wa la yasjudu, daga cikin su akwai wanda a sallarsa yana ruku'u baya sujada. Wa minhum man yasjudu la yarka'u, cikin su akwai wanda yake ruku'u shi kuma baya sujada. Wa minhum man la yusalli, kai cikin su ma akwai wanda baya sallah. Wa minhum man yusalli wa huwa yatakallam, akwai wanda kuma yana sallah yana magana.
Na.
To amma sai Allah ya shiryar da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga irin sallar da yake so a yi masa. To haka nan sun yi saɓani a cikin sha'anin azumi. Waɗansu su ce za a yi azumi ne zuwa rabin wuni, wasu ce za a yi azumi ne ba na dukkan abinci ba, na wani sashen abinci, wasu su ce azumin iya dare za a yi. To Allah madaukakin sarki ya dora mu akan abin da yake so a yi na azumi na daidai. To haka nan suka yi saɓani game da sha'anin Annabi Isa. Su Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne ko ɗayan ukun Allah ne. Yahudawa kuma suka ce Annabi Isa ma wal iyazu billahi dan zina ne, mahaifiyarsa fasika ce. To amma mu kuma Allah ya zo ya dora mu akan daidai, ya ce Annabi Isa ba Allah ba ne kuma mahaifiyarsa ba fasika bace. In huwa illa abdun an'amna alayhi, bawa ne namu muka yi masa ni'ima, wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. To haka nan cikin al'amura da yawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sau da dama yake gaya mana, ku sani Allah ya muku ta goma shi cikin abubuwa da yawa. Yahudawa sun nemi dace amma Allah bai dace da su ba, haka ma Nasara. Hadisi ya zo kamar yadda Imam Abdurrazzaq sahibu Ma'mar ya fitar a cikin Musannaf daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda.
Na.
Abu Huraira ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah. Mu al'ummar manzo Allah mu ne na ƙarshen aikowa a duniya, amma fa a ranar lahira da mu za a fara hisabi. Mu Allah zai fara saurara, sannan mu za a fara shigarwa aljanna. Sai ce nahnu awwalun nasi dukhulan aljanna, mu za mu fara riga dukkan mutane shiga aljanna. Bai da annahum utul kitaba min qablina, tare da su aka fara aikowa, su aka fara bawa littafi kafin mu. Wa utinahu min ba'dihim, sai bayan nasu aka ba mu namu. Fa hadana Allahu limakhtalafu fihi min alhaq, sai Allah ya datar da mu zuwa ga abin da su suka saba wa gaskiya a kansa. Sai manzo Allah ya ce fa hadha al-yawm alladhi ikhtalafu fihi, wannan rana ta Juma'a tana daga cikin ranakun da Yahudawa suka yi ta canke canke ba su canko ta ba, Nasara ma suka yi ta canke canke ba su canko ta ba. Fa hadana Allahu lahu, manzo Allah ya ce mu ko sai Allah ya datar da mu muka dace da ita. Fan nasu lana fihi taba'un, da haka mutane sai dai su biyo mu a baya cikin falalar Juma'a.
Na.
Fa gadan lil Yahudi, gobe Asabar ita kuma ta Yahudawa ce. Wa ba'da gadin lin Nasara, bayan gobe kuma goben gobe ita ce Lahadi, wannan kuma ta Nasara ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yawan addu'ar Allah ya shiryar da shi zuwa ga daidai cikin duk abin da mutane suke saɓani a kansa. Ba wai dan baya kan daidai ba, sai dan ya koya mana mu mu rinka haka, shi kan tabbas yana kan tafarki madaidaici.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sannan tare da haka shi ma yana roƙon Allah ne dan Allah ya daɗa tabbatar da shi. Kuma yana nuna maka duk yadda ka kai da jin kana kan daidai, kar kai tinƙaho, kar ka bugi ƙirji, kar kai alfahari. Domin ba dabarar ka ce ta nuna maka daidai ba, kuma idan Allah ya ga dama a gobe sai ya canja ka, subhanahu wata'ala, domin.
Wasu da yawa Allah ya musu haka, kaga mutum ya fara da shiriya, ƙarshe kuma Allah ya batar da shi saboda yayi wa Allah alwashi, ya cika wa Allah baki, shi kuma Allah ba a yi masa haka. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza qama min al-layl. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi zai yi sallah da daddare, sallar dare, ya kulu, yakan yi wannan addu'ar a yayin buɗe sallah, yakan ce: Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila, ya Allah ubangijin mala'ika Jibril, ubangijin mala'ika Mika'il, wa Israfil, ubangijin mala'ika Israfil, fatir as-samawati wal ardi, makagin sammai da ƙasa, alimul ghaibi wash shahada, masanin ilimin koye da ilimin sarari, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, kai kake hukunci tsakanin bayinka cikin dukkanin abin da suka kasance suna saɓani a cikin sa. Ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idnik, ya Allah ka shiryar da ni cikin dukkanin abin da aka yi saɓani, ka kai ni ga mai cin, ka kai ni ga na daidai din. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, lallai kai ne wanda kake shiryar da wanda ka so zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Saboda lokaci ya ja, za mu tsaya nan. Na san Allah akwai ɗan jawabai da za su biyo baya na maraba, kamar yadda tun a farko muka yi marabci mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Da dukkanin shugabanninmu, Allah ka kare su da lafiya.
Amin.
Allah ka kara musu tsawon rai da imani wajen ayyukan alkhairi. Sau da dama na kan faɗa, idan irin wannan mahaɗa ta haɗa mu da shi, Allah maɗaukin sarki ya yi masa taufiki wanda ya kamata ya ƙara gode wa Allah a kansa. Ka samu ɗan siyasa yanzu a arewacin Najeriya wanda baya shakkar a danganta shi da addininsa wajen hidimta wa addinin, to abin da muke ji na labari tun lokacin Sardauna. Haka Sardauna aka ce ya rayu da siyasarsa da addininsa, yana da'awa, yana musulantar da maguzawa, kuma yana yin siyasarsa. Kaga wannan abu ne mai kyau bisa ga ka'idar wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ana bikin duniya ake na kiyama. Kuma sau da dama idan mun zauna mukan tattauna bisa ga kalubalen da sau da dama yakan fuskanta, wanda dan adam baya rabuwa da ƙalubale, mukan yi raɗe raɗin la'alla wannan yana daga cikin sirrin da Allah yake taimakonsa. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya tsarkake niyya, Allah madaukakin sarki ya karɓa waɗannan ayyuka da ake yi na alkhairi, kuma Allah madaukakin sarki ya sa su zama su ne sanadiyar tsira ga iyaye da zuri'a da dukkanin sauran mabiya.
Amin.
Kuma ya kamata haka ya kamata dukkanin mabiya su rinka koyi yadda liman yake, haka ma mu suke kasancewa. Ya kamata mabiya su yi koyi. Duk mutumin da Allah ya bashi wata dama, to yi ƙoƙari ya gina wa addininsa abin da zai ɗauka a gobe kiyama, ya rinka shigo da mutane musulunci, ya rinka da'awa da dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa. Allah madaukakin sarki ya ƙara lafiya, ya ƙara tsawon rai mai albarka. Da dukkanin waɗanda suka rako shi irin su Honorable Faruku Lawan, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ga dattijo daga cikin dattawanmu daga jihar Kano, Alhaji Nasir Ali Kokoki, Allah madaukakin sarki yadda ya kawo ku lafiya mai da ku gida lafiya. Ga babban malamin mu Sheikh Hussein Zakariya, wanda shi zan miƙa abin magana zuwa gare shi. Wanda shi zai marabce ku a madadin wannan baki ɗaya.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cike da farin ciki tare da yi mai girma tsohon gwamna na jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC mai mulki a wannan ƙasa yanzu, barka da zuwa da lale da marhaban ga wannan bigire mai albarka, ɗaki daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala bayan ƙasa, inda ake bauta masa shi kaɗai, ba a kiran kowa. Kuma duk wanda ya zo wannan masallaci ya zo ne saboda Allah, don ya ji maganar Allah, ya koyi abin da Allah yake so ya yi na ibada, kuma ya bar abin da Allah baya so, wanda ya ji daga wajen malam, kamar yadda Qur'ani da manzon Allah suke bayani a cikin littattafai daban-daban. Ba wai littafin da malam ke karantawa shi kadai ke karantawa ba, a'a, littattafai ne masu yawa ya tara a lokaci guda. Amma mu kawai muna jin abin ne kawai san kasa kasa fita. Amma Ilimi ne mai faɗi Sardauna ya ba mu a lokaci guda yanzu. Don haka shi ilimi ba a ɗaukar sa a littafi. A wajen malamai ake ɗaukar ilimi na addini. Domin so da yawa za a karanta abu a cikin littafi kai kaɗai, kai masa fahimta mai kunci ƙwarai da gaske, gajeriya, amma in ka wajen malami sai ya buɗa maka, ya maka bayani gamsasshe ka gane abin da ake nufi. Muna godiya, Allah ya tara mu a wannan bigire don neman yardarsa a cikin wannan wata mai albarka, cikin wannan wata wanda Allah ke raba gafararsa da rahamarsa da kuma yake ‘yanta bayinsa a cikin wannan wata. Roƙonmu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin waɗanda Allah zai ‘yanta a cikin wannan wata, kuma ‘yantawa ta har abada abada. Duk abin da muka yi laifi Allah ya gafarta mana. Ya sa mu aljanna. Muna godiya mai girma da tawagar ka gaba ɗaya da aka karama mana wannan, wato wannan zama. Alhamdulillah rabbil alamin. Kuma shugaban kwamitin wannan masallaci Alhaji Fairanga shi ma na tabbata yana da abin da zai faɗa bisa ga wannan ziyara wanda yake ta bazata. Dan ba mu san zai zo ba, ko sai muka ji labarin zai zo. To irin haka ake so. Don mun gode ƙwarai da gaske. Malam, muna maka fatan addu'a, muna maka addu'a ta alkhairi. Allah ya maka baiwa da ikhlasi, ya buɗe maka kwakwalwarka, ya warware maka duk abin da zai tankware ko ya sa tarnaƙi a harshenka wajen yi mana bayanin gaskiya don mu fahimci wannan addini mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ba da lada.
Ni magana ba. Kunna mu wannan malam zai magana, kunna mu.
Alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya kai ku gida lafiya. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana wannan ibada da muke yi. Bukatunmu na alkhairi duka Allah ya biya. Kurakuranmu da damuwoyinmu Allah madaukakin sarki ya yafe kuma ya kwaranye mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.